Kammala gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Honorable Shatima Ruma na ƙananan hukumomi guda uku a Lahadi 13 ga watan biyu shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 4:15 aka gudanar da wasan ƙarshe na cin kofin Shatima Ruma Honorable Faruk Garba Ruma, wanda aka sama suna Honorable Shatima Ruma Football Cup Competition a turance. Wasan da ya gudana a filin wasa na Muhammad Dukko da ke cikin garin Katsina. An buga wasan ƙarshe tsakanin ƙungiyar wasan ƙwallo ta UD Star da ke garin 'Yan Tumaki da Turaki Boys da ke garin Safana, wanda UD Star ta samu nasarar doki abokiyar karawata da ci 3-2. Da ake zantawa da shi, shugaban taron Honorable Faruk Garba Ruma ya ce ya kafa wannan wasan na ƙwallon ƙafa ne ga mazaban ƙananan hukumomin Batsari, Safana da Musa domin sada zumunci ga matasan.
Dalilin assasa wannan gasa da aka yi tsakanin Batsari, Safana, Ɗan Musa, na farko dai wannan ƙananan hukumomi da na kira constituency ina ne, kuma ƙwallo tare da matasa abu ne wanda matasa suke so, kuma abu ne wanda yake kawo zumunci tsakanin jama'a da yawa. Shi yasa muka yi tunanin mu haɗa wannan gasan between Safana, Batsari da Ɗan Musa. Daga kowane ward ward aka ɗauko club suka yi competition har ya kawo mu ga yanzu aka zo ana yin wannan final ɗin, alhamdulillah.
Shetima ya ji daɗin yadda aka buga wasannin a cikin nishaɗi, babu hayaniya a ciki har lokacin da aka kammala. Ya ce dukkan wanda ya shiga wannan gasar zai samu kyauta domin ƙara ƙarfafa musu gwiwa ga wasannin. Babban bako na musamman a wurin taron, ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar da Musa, Honorable Aminu A. Garba, sai babban sakatare na ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu, Alhaji Abubakar Yantumaki, manyan mutane maza da mata da suka halarci filin wasan.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.